أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau asuba na Juma'a, nawa ga watan Musulunci? Na'am, 26 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan Jun, miladiya 2023. Kamar yadda mai kallo ko mai sauraro zai ji sunan wannan muhadara namu, shin sallah ibada ce ko al'ada? Wannan mun bambanta, wanda ya saurara ya baka shi ansa. Amma mu abin da muka sani shine ita sallah ibada ce, kuma a cikin ibada ma mafificin ibada. To amma a ƙasar namu sai aka mai da sallah al'ada. Shi yasa da wuya ka shiga gari ka samu masallaci guda uku wanda ake sallah irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya irinta. To abin da za mu yi magana a kai shine ba wani sabon abu ba ne, hadisan nan ne dai da ayoyin wa'inda malamai suka saba karantarwa tun kafin a haife mu. To amma sai dai gaskiya suna karantar da shi kaman ba haka ya kamata su karantar da shi ba, sai da sun karantar da shi a inda ya kamata. Wannan na farkon nan, dan rage shi, eh, rage shi, rage shi. Inda an karantar da shi inda ya kamata, dan kara kaɗan, da mutane ba su tsinci kansu a cikin halin da suke ciki ba na yau. Ya isa ka bashi. Abu na farko da mu tattauna akan wannan shine, rage shi ɗan kaɗan haka, matsayin sallah a Musulunci. Wannan mun sha jin shi da yawa a bakin malamai, Kur'ani da hadisi. Amma abin da zan yi tunani, zan tunatar da shi kaɗan shine, shi fa matsayin sallah a Musulunci daidai yake da matsayin tauhidi a Musulunci. Shi yasa ka sani cewa ɗan uwa, duk yawan tauhidinka da aƙidanka ingantacciya, idan ka kuskura ba ka yin sallah, to wani aƙida da tauhidin ta tashi maka aikin banza. Shi yasa kamar yadda malamai suka zage dantse ake karantar da mutane tauhidi, aƙida, haka ya kamata kasu manta da matsayin sallah a Musulunci. Duk cikin ibadu da muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam banda sallah. Ita sallah da Allah ya tashi farantawa, sai ya ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi Isra'i da Mi'raj da shi. To ga wannan yake nuna maka falalan sallah akan sauran ibadu. Shi yasa ita sallah, duk wani annabi da ka sani a duniya sai da ya yi sallah, kamar yadda Allah ke faɗa, yake cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina wa awhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'iz zaka. Shi yasa duk wani annabi a doron ƙasa sai da ya yi sallah. Abu na gaba a cikin matsayin sallah a Musulunci, ita kaɗai take bambance tsakanin kafiri da waye da musulmi. Hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bainal abdi wa bainal shirk, a wata ruwaya bainal abdi wa bainal kufr as-salah, faman tarakaha faqad kafara. Kaga matsayin da ke manzo Allah ce duk wanda ya bar sallah, wannan ya kafirta gabaki ɗaya. Haka kuma wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tsakaninmu da Yahuda da arna, manzo Allah ce shine sallah. Yace duk wanda ya bar sallah ya kafirta. To wannan kaɗan daga cikin me matsayin sallah ne. Shi yasa daidai dake da aqidanka da tauhidinka.
Ka je ka gama shan wahala, ka koya aqida, ka koyo tauhidi, ka zo baka sallah, to aikin banza, aikin wofi kai, ka fita a musulunci. Ha kuma ka je ka koyi sallah ko ka dinga tsaye da sallah ba ka tauhidi, shi ma aikin banza, aikin wofi kai. Kaga ashe tauhidi tana tafiya tare da sallah. A cikin falalolin sallah, mun san falalolin sallah da yawa. Na farko shine ita sallar nan ita za a fara maka hisabi a ranar tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ta cika ta kyau, to mutum ya rabota kuma ya tsira. Ya ce amma idan aka samu naƙashi a kanta, bata cika ba, manzo Allah ya ce wannan yayi asara kuma zai nadama a ranar tashin kiyama. Haka sallah da kake gani tana cikin sababi take sawa bawa ya ga Allah a ranar tashin kiyama. Idan mutum ya shiga aljanna, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za ku ga Ubangijinku kamar inda kuke ganin rana ko wata idan ta fito. Yake cewa in za ku iya, kar ku sakaci da sallar la'asar da asuba, a wata ruwa in ban manta ba. Haka kuma wannan sallah har yau ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da za a fa maka hisabi da shi shine sallah. Idan ta cika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sauran aikin ma ko duba su ba za a yi ba. Amma idan ka bari ka je lahira da sallah na kashashiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to fa ka shiga uku, ka lallace. To kaga dan uwa, sallah fa ita ce kamar miftahul janna, kamar ita ce mukulli na aljanna bayan me? Bayan tauhidi. To ka zo ka rayu a duniya kai ta sakaci, kai baka iya sallah kuma ba abin da ya shafe ka, ko kuma ba ka yin sallah. Domin ita sallah abin mamakin ta ita ce idan ma baka yi ba ga baki ɗaya, ko ka ɗauko wata wata kana yi, ko sati sati kana yi, wannan ba musulmi ba ne. Abin bala'i na gaba shine kuma a ce kullum kana yi amma kuma baka yi inda aka umarce ka ba, to wannan fa yana cikin asara da masifa. Shine Allah ya mu labari cewa ƙarshen zamani za a samu wasu suna wulaƙanta sallah, kuma Allah ya ga mana sakamakon da zai musu. Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahwa fa sawfa yalqawna ghayya. Allah ce daga baya sai 'yan banza suka biyo mutanen kirki, suka dinga wulaƙanta sallah, bai kiya lokacin ta ba, abin da ya shafi shi ka'ida, shi kawai ya ɗauke ta me, ya ɗauke ta al'ada ne, ya taso ya gani haka ake a garinsu, ko ya taso ya ga mahaifinsa yake. Allah ce sannu wa'annan za su shiga cikin wuta na jahannama. Haka kuma Allah ya ba mu labari, ara'aita alladhi kadhaba bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'ami miskin fawailul lil musallin. Nan ma Allah ya ƙara ba mu labari irin azaba da yawa tanadin wanda suke sallah amma a wulakance. To ga dan uwa, ashe baka tsira ba. Idan aka ce ibada a musulunci, kamar inda Fauzan Fauzan ke cewa al-ibadatu la yajuzu an na'khudha min istisabina aw taqlid fulan wa ilan min an-nas. Yake cewa idan aka ce maka ibada, baya halatta ka ɗauka ibadanka da kashin kanka ko da tunanin ƙwaƙwalwanka, ko kuma ka ga wani yana yi shi ma kai. Duk wanda ya kuskure yake ma Allah ibada ba tare da ilimi ba, yana yi wa Allah ibada ne don ya ga wani yana irin shi, to wannan fa san cewa ba ibada yake ba, kuma Allah ba zai ansa ba. Malai yake cewa arsalallahu ilaina rusulan tubayyinu lana kaifa na'budahu. Abinda ake nufi ibada, Allah sai ya sauko mai da manzanni a cikin wannan al'umma. Allah ya sauko musu da manzan da yafi kowa, shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bayyana mana yadda za mu bauta wa Allah. Shi yasa dan uwa, sallah ibada ce, ba a yin ta inda ya ga dama, ba a yin ta yadda kaga wancan yana yi. Dan yawanci abin da yake bata mutane, babu ruwansa, shi kawai ya ga malamin anguwansu ko limaminsu yana sallah inda ya ga dama, sai ce shi ma allambaran irin ta zai yi, alhalin bai san cewa shi ma limamin nan nasu ba wata ila bai iya ba. Dan kamar da na sha faɗa, yanzu fa a Najeriya kafin ka samu wanda suka iya sallah a cikin malaman da ɗaliban ilimin, balantana kuma sauran mutane, bai wuce kashi 3 fa a cikin kashi 100 fa. Kowa yana sallah ne inda ya ga dama. To ita ibada ba a mata haka. Malik ya cewa li'annal ibadat tawfiqiyya la yajuzu an ya'budu Allah bi shay'in illa bima shara'ahu. Ita fa ibada da ka sani, ba a bautawa Allah da ibada sai da abin da Allah ya sha'anta cewa a bauta masa. Shi yasa duk inda kake jin daɗin sallanka, ka yi wa kanka hisabi, ka je ka tambaye kanka, wannan sallan da nake irin da aka ce in yi, ko kuma kawai ina abin da na ga dama ne?
To shi yasa da muka ɗauka a ƙasar nan, muka ɗauka sallah a matsayin al'ada, shi yasa ba mu damuwa. In ka zo ka samu in ka ce masa, "Ya kai fa wannan sallar naka bai yi ba," sai ce, "A baka isa ba, mu da muka shekara 50, 60 muna sallah, kuma yau sai ka zo ka ce mana me sallar mu ba kyau." Kaga wannan me ɗauka sallan al'ada da gado. Amma inda ya ɗauke ta ibada ne, to ba zai faɗa haka ba. Amma haka yawanci mutane suke, su suna ganin cewa wai tun shi ya daɗe yana sallah, to fa shi ba za a gyara masa sallah ba, kuma daidai yake wannan sallar nasa. Wannan kuskure ne wallahi. In ka so ka shekara miliyan kana sallah, wallahi idan ba inda Allah ya sharanta ka yi ba, ka yi aikin banza, aikin hofi. Wannan muke faɗa a gaban wasu suke cewa wai a daina faɗa, ko ya za ka ce mutum ya yi sallah sallansa bai yi ba? To ai ba mu muka faɗa ba. Saboda haka sanin cewa in ka kai shekara 100 kana sallah, kasancewa ba akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sharanta ba, to kana cikin asara fa da hallaka sosai, domin kai aikin banza, aikin wofi ne, Allah ba zai ansa ba. Domin ba a kiran abu ibada ka yi Allah ya ansa sai idan ka yi ta inda Allah ya umarta, yadda Allah ya ce a yi ta, ba inda ka taso ka ga ana yi ba, ko kuma ba inda ka taso kake so ka yi ba. Shi yasa wannan karatun Allah ya da mun niyya juma'a juma'a, to amma mu tattauna hukunce hukuncen salloli ne, ka san me ke bata maka sallah, me kuma ke sa an sa maka sallah. Shi yasa za mu ci gaba da yin shi a jere zuwa kwana 3 ko kwana 4 ko kwana 5. Gobe karatunmu na Kashfu Shubuhat za mu yi amfani lokacin mu yi wannan karatu. Shi yasa ka a ruɗe ka a ce ai ka daɗe kana sallah, ya za a wani yaro yau ya zo ya ce ba sallah kake yi ba? Ba sallah kake yi ba. Kuma ka kiyaye, ba sallah kake, kana ɓata lokacinka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abu Hurairah yake cewa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna rajulan, inna rajula, manzon Allah ya ce mutum zai iya sallah li yusalli 60 sana, mutum zai iya sallah har tsawon shekara nawa? 60. Wa ma taqabbala lahu wa ma tuqbalu lahu salatuhu la'allahu yatimmu ruku'u wa la yatimmu sujud, wa yatimmu sujud wa la yatimmu ruku. Manzo Allah ya ce, kaji ba mu muka faɗa ba, ya ce mutum zai iya sallah shekara nawa? Shekara 60, kuma Allah bai ansa sallan ba. Manzo Allah ya ce sababin warshin haka wata bai cika ruku'i ko bai cika sujjada. To mutane suke sallah bai ma san rukuce hukuncen ruku'i da sujjada ba, kuma ya ɗau shekara 40, 60 yana yi. Yau kuma an ce wai kakkace mishi sallansa ba ta ansa ba. Manzo Allah ya ce sallanka ba za a ansa ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan la yatimmu ruku'a wa yanquru fi sujudihi wa huwa yusalli, fa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ga wani mutumi yana sallah irin sallan da ya ga dama, ba natsuwa a cikin ruku'u, ba natsuwa a cikin sujada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law mata hadha ala halihi hadhihi. Manzon Allah yake cewa da wannan zai mutu akan wannan hali da yake ciki, mata ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da bai mutu akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan fa ana maganin waye? Mai yin sallah ne ba. Shi da mara yin sallah nan ba shi a cikin layi, ba shi a cikin lissafi. Wannan mai yin sallah ne, amma sai ɗauke ta al'ada inda ya taso ya ga ana yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan da zai mutu a haka, da ya mutu akan me? Ba akan addinin musulunci ba. Kun fahimta? To duba ga hatsarin da ake ci. Amma yau sai wani ya ce maka wai ba za a ce maka sallanka Allah ba zai ansa ba. Akan me? Duk wanda kaga mutum zai sallah ya shu ya ƙyale shi, ko ya ce ai shi ba ruwansa, ba shi ba ne, wannan kwata-kwata ba sai muhimmancin sallah ba ne. Ka duba wani fa dole zai fito ya sallah, ana ruwa, ana sanyi, ba shi lafiya, bai ci ba, bai sha ba, zai zo ya sallah. Amma ya ɗau shekarun ne na sallah, je lahira babu sallah. Dan Allah akwai asara in wannan? Ashe wanda ya zo ya ce maka dan uwa ya ka gyara sallanka, ashe duk duniya babu masoyi da kake shi irin waye? Irin wannan. Sai da sallan nan fa ku ji, in ta yi kyau ayyukanka ta yi me? Ta yi kyau, ka tsira fa. Idan bai ta kyau ba, wallahi wuta za ka tafi. Ka daina bari malamai suna ruɗanka, suna ja maka ayoyi, hadisai masu tausasawa su a'a. Ita maganar sallah Allah ya halci komai da saubi ne. Idan ka cika sallah ka tafi aljanna, in ka wulaƙanta ta Allah wulaƙanta ka, ko kai wane ne, ko shekara ne kai kana yi. Shi yasa kai ma kiyaye, idan muka zo gaba nan zaka ji karatuttuka da yawa, sai ka kiyaye limamin da kake bin sallah a kowane gari, da Allah haka yake sallah? Idan ba haka yake sallah ba, yana maka asaran sallan ka ne fa.
Kana ɓata lokacinka ne. Da kai da shi duka kuna tashi lahira, Allah ya tattara ku ya saka a wuta, don Allah ba tsoron ku yake ji ba. Domin shi Allah ya sako ibada, umarni yake bayarwa, bi ake yi. Shi yasa sallah ibada ce, ba me ba al'ada ba ce. Dole mutane su shiga taitayin su. Amma mutane sai wani ya ce a bar su, wannan bai san hatsarin da mutane suke ciki ba ne. Ba ka san hatsarin da mutane suke ciki ba. Shekara nawa mutum yana sallah, kuma ya tashi a lahira ya nima sallan ya rasa. Haka har yanzu hadisin Abi Hurairah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Abu Hurairah yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam sallama dakhala almasjid fa dakhala rajulun fa salla. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin masallaci, sai wani mutumi ya shigo, shi ma sai ya salla. Thumma ja'a, lokacin da idan salla, fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya masa sallama. Faraddan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya mai masa sallamansa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mishi: irji fa salli. Yau fa wannan hadisi muke faɗa a masallatai, wai sai a ce mu daina faɗa. Har wani ana mishi kallon malami, a shi ma bai san me addini ya kunsa ba. Da aka ja wannan hadisi a gaban shi, wai mu ba manzon Allah ba ne, wai ba komai na mu koyo akan manzon Allah ba. Ka ji magana na jahilci. Amma manzon Allah ya aure, ai shi yayi aure ko? Me yasa bai ci ba zai koyi manzon Allah tun ga shi ba manzon Allah ba ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan mutum yana sallah, da ya gama sallah zai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: irji fa salli, kai kuma kai sallah. Ku duba fa, ya shigo masallacin ya sallah, amma manzon Allah ya ce: koma kai sallah, fa innaka lam tusalli. Manzon Allah ya ce dan baka ma yi sallah ba. Ku duba ku gani ba. Ya ce me? Bai yi sallah ba. Kaga duk sunan da kake ba inda manzon Allah ba, duk sunan da kake yi ba cika da ka'ida ba, ba kai sallah ba har zuwa yau ba. Kama sani ba kai sallah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa salla, sai mutum ya koma ya ƙara sallah. Thumma jaa, sai ya dawo, fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama. Fa qala, manzon Allah ya ƙara ce mishi: irji fa salli, kuma fa kai sallah, fa innaka lam tusalli, har yanzu ba kai sallah ba. Sai da aka hana ta so nawa? So uku. Ku kiyaye fa, yana sallan manzon Allah me yana kallon sa ba, ba wai manzon Allah ya bar shi ba ne. Yana sallan manzon Allah yana kallon sa. Ya gama ya ce masa me? Bai yi sallah ba. Fa qala, sai manzon Allah yake, sai mutum yake ce manzon Allah: wallazi ba'athaka bil haqq, na rantsa da wanda ya aiko ka da gaskiya, fama ahsanu ghaira. Yace wallahi ban iya sallah tafi wannan ba. Kaji ba girman kai ake yi ba. Lokacin da aka ce maka baka iya sallah ba, wallahi rama ake nima maka. Kakka yadda shi ɗaya rutse ka, ka ce mu to tun ka ba haifi mahaifiyanka muke sallah, ba matsala, amma wuta za ka yi a ƙarshe. Yanzu sai ga masa gaskiya, ba ruwanka da wani tun kafin wa in ma kuka haifi ƙasa, wallahi ba kai sallah ba, kai sallah ba. Yake ce manzon Allah: wallahi ban iya wata sallah ba irinta. Fa'allamani, yake ce manzon Allah ka koya, fa'allamani, sai manzon Allah ya koya masa sallah. Kaji lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ga manzon Allah bai yawa, sai manzon Allah ya koya masa sallah. Wannan hadisi shi ake kira hadisi musii'u sala, mutumin da ya mummuna sallansa. Akwai wani malami da ya sharhin Ahadari yake cewa mutane su kiyaye wannan hadisi. Ku duba, ashe ba uzuri a jahilci a ina? A sallah. Tun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi ya sallah, da ya gan shi ya sallah, da sai ya ce mishi: a amma sallan ka ne ɗazu ba kyau, amma dai bata ta wuce, bari in koya maka wani. Sai ce masa me? Bai yi sallah ba. Shi sa babu uzuri a jahilci na sallah. Kawai baka yi sallah ba, kai sallah ba, baka ma yi ta ba ne kwata kwata. To haka duk sallan da kai baka cika ka'ida, kaman baka yi sallah ba ne. In ka so kai shekara miliyan kana yi, har yau baka yi sallah ba, kuma da zaka mutu zaka je ga sakamakon ka a lahira. Shi yasa wannan karatu za mu ci gaba da kawo shi har mu isa za mu kawo kuce-kucen sallah da kuma abin da ya shafe su. Shine kawai karatun da za mu yi wannan kwanakin Allah yadda. Shi yasa dan uwa, ka yi wa kanka hisabi in ka je gida, matanka ta iya sallah, mamanka ta iya sallah, babanka ya iya sallah, ƴaƴanka sun iya sallah, kai ka iya sallah. Ka rantse a zuciyanka ce wallahi irin sallan da muke yi a gidanmu irin na manzon Allah ne. Ka duba gwada ganin zaka iya. To wallahi idan ba kake ba, kai kuka da kanka, ka tsaya ka koyi sallah. Haka limamin anguwanku ko na garinku, ka duba ya iya sallah, bai iya sallah, ka bin shi sallah, don zai maka asara ne.
Ka ƙara bin shi sallah. Ba ruwan Allah da wai limami ne, ba ma Allah addini da me da jahilci. Sai kuma sako zuwa ga malaman suna, kamar da suka dake dantse suna karantar da mutane aqida tauhidi, su sani fa ita kaɗai ba ta tsira da mutum ba fa. Wallahi ba ta tsira da kai ba, domin da yawa mutane za ga suna da aqida, suna da tauhidin, amma bai sallah. Ko ya tashi sallah ya dinga yi juma'a juma'a, ko ya dinga yi wata wata, wannan fa kafiri ne fa. Wancan tauhidin ba ta masa amfani ba. Haka kuma wanda yake tauhidin amma yana sallah inda ya ga dama, tauhidin ba za ta sashe dawama a wuta ba ne, amma me? Amma zai tafi wutan jahannama fa. Sai da ya tashi lahira ne babu sallah. Shi yasa ka ba kanka hisabi, shi za ka kiyaye, ka tsaya ka ji karatu, ba dole sai a masallaci ba. Aka yi zuwa a ɗakin matanka, aka yi zuwa a waje, ko ina ka ji abin da zai amfane ka. Wanda ya ce ka zo ka gyara sallah, duk duniya baka da me, baka da masoyi irin shi. Dan malaman suna ta muku ƙarya, shi kanshi malam sai da ya san bai iya sallan ba ne, shi za yake maka ƙarya, yake cewa ba matsala sallan ka tayi, ƙarya yake. Bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama da tausayi ba, bai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ilimi ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk rahamarsa da tausayinsa, da ya ga wannan mutane suna sallah, ku ji abin da ya gaya musu. Shine kai ba za a gaya maka ba. Sai haka dan za mu dakata, in Allah yadda abin da faɗa dai Allah ba mu ladan sa, abin da kuskure Allah ya fi mana. Goban Allah da gobe da jibi da gata za mu fara shiga cikin guce-gucen sallah. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.